Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin ɗawisu. Wani mafarkin ya sami ɗawisu ko yana ɗauke da shi, zai yi hulɗa da wani mutum mai mulki, ma'abocin ado da kwalliya, mai kuma arziki. Wanne mafarkin yana kiwon ɗawisu, kasuwancinsa zai bunƙasa. Wanne mafarkin yana sai da ɗawisu, zai gamu da ƙunci da fatara. Wanne mafarkin wani mutum yana ɗauke da ɗawisu, zai ga wani amininsa wanda ya daɗe bai gan shi ba. Idan kuwa ɗawisu kaɗai ya gani, zai sami hutu da kwanciyar hankali. Allah ya sa mu dace.